A yau a madadin tambaya zan ɗan yi wani takaitaccen bayani ne dangane da wata matsala kamar haka. Matsalar ita ce batun cewa shin na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, aurenta a sama aka ɗaura? Na farko kenan. Na biyu, shin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su ne suka ba Sayyidina Ali shawarar ya auri Fatima, ko kwa shi ne dan ra'ayin kansa ya je ya ganta ya ce yana son ta ya aure ta? Na uku, menene hikimar da yasa Sayyidina Ali a ƴaƴansa yasa Abubakar, yasa Umaru, yasa Uthman? Abin da yasa zan yi wannan bayanin shine a karatuna na Al-Lu'lu' wal Marjan na ranar Asabar a masallacin Masjidul Qur'an a Bacirawa, na yi maganganu makamantan wannan dangane da 'yan Shi'a da da yawa ba su san addininsu ba, wanda kuma mun sha faɗa wannan muna nanatawa cewa ba su san addininsu na Shi'a ba. Digirgire suke yi, sun ƙi sunna, su kuma ba su iya Shi'a ba. Su dai 'yan Shi'a namu na Najeriya da muke da su. To amma sukan ruɗu wani lokaci sai su ɗauka kamar sun san sunna, har wani lokaci su yi rawar kafa su ce wai za su kafa wa ahli sunna hujja wai da littattafansu. Kai da baka san naka ba, da ka tsaya ka fara iya naka sannan sai ka tsallako na wani. To na ga wani ɗan Shi'a, ina kyauta zaton a Bauchi yake, shine sai ya rawar kafa sai ya ce ai a littattafan sunna ma sun ce ai Allah ne ya ɗaura auren na Fatima a sama. Kun san wannan ƙaryar mun sha jinta abubuwa da yawa. In akwai wacce Allah ya ɗaura aurenta a sama da nassi, ita ce na Zainab. Ita ce Qur'ani kawai ya faɗa, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Idan Zaidu ya gama biyan bukatarsa ta aure da ita ya sake ta, mun aura maka. To wannan ya tabbatar da cewa Allah yakan ɗaura aure, amma nassi ya nuna na Zainab kawai ya ɗaura. To amma idan abu za mu ce Allah ya ƙaddara komai daman kafin faruwarsa, da ko auren kowa ma sama aka ɗaura, ko ba haka ba? Domin komai kafin ya zo duniya ai Allah ya ƙaddara shi a ina? A sama. Haka ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Duk arzikinku da alƙawarin da muka yi muku yana sama. Daka komai a sama Allah yake shirya shi sai turo shi ƙasa. Yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi. Daga sama yake shirya abu sai turo shi ƙasa. To amma nassi ya ce an ɗaura auren wani a sama, Nana Zainab ce kaɗai bintu Jahshin nassi ya tabbatar da an ɗaura aurenta a ina? A sama. Amma dukkanin sauran auratayya Allah ya ƙaddara su bai ɗaya, amma a duniya aka yi neman aka bayar aka ɗaura. Amma ita Zainab a sama annabi bai nemi aurenta ba, ita ma ba ta yi tunanin za ta aure shi ba, shi ma bai san zai aure ta ba. Allah ya gama komai a sama ya ce in Zaidu ya sake ta mun aura ma. Ba ta muka yi fa in Zaidu ya sake ta je ka nema ba, ba maganan neman ka ake ba, an gama kawai an ɗaura ma. To wannan shine kaɗai auren da nasi ya tabbatar. To bari mu ji shin wannan maganar da suke cewa a littattafan sunna ai an ce ɗaurin auren na Fatima a sama aka yi shi. Tabbas wannan hadisi akwai shi, amma na ƙarya ne, ƙagarsa aka yi. To kaga rabin karatu kai baka ƙarasa ba, ka je waladaina ka daina. Da ka kai ƙarshe a littattafan sunna da ba za ka fito kai wannan abun kunyar ka ce ai a littattafan sunna ma an ce haka ba ne. Ai malaman sunna sun kawo hadisin ne dan su ƙaryata shi, su ce ƙarya ne babu shi. Kuma yanzu zan gaya maka shi da reference ɗin da zaka je ka duba wanda ya tabbatar da cewa ƙarya ne, ba gaske ba ne, har wanda ya ƙirƙire shi ma malaman sunna sun faɗe shi. Hadisin Anas ɗan Malik, akwai ruwayoyi da yawa, akwai ruwayar Abdullahi ɗan Mas'ud, akwai ruwayar Anas ɗan Malik, akwai ruwayar Abdullahi ɗan Abbas, kai ma akwai ruwayar Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ga ɗaya daga cikin lafuzan hadisin wanda shine ruwayar Anas ibn Malik, yake cewa inna Allah amarani an uzawwija Fatimata li Aliyin. Wannan hadisi al-Imam Suyuti ya kawo shi a cikin Al-La'alil Masnu'a fil Ahadithil Mawdu'a a juz'i na 1 Shafi na 362. Qala al-Uqayli, Imam al-Uqayli ya ce wada'ahu Abdun Nuri. Abdun Nuri shi ya kirkiri wannan hadisin ya faɗa. Wa kana mimman yaghlu fi rafdi, dan Shi'a ne na yanka da wuka, wanda yana daga cikin abin da aka san shi da shi hadisan ƙarya da su da ire-iren su. Akhrajahu Dabarani, Dabarani ya fitar da hadisin. To wannan waje ɗaya kenan. A wata ruwayar, haddathana Umar ibn Mubashir an Ali ibn Mushir an Abi Yahya al-Qattat an Muhammad an Ibn Abbas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha zawwajaka Fatimata. Manzo Allah wai ya ce da Sayyidina Ali, Allah ya aura maka Fatima, wa ja'ala sadaqaha al-arda, kuma ya sanya ƙasa ita ce sadakin auren. Faman masha alaiha, wai duk wanda yake tafiya akan ƙasa, mubghidan laka, yana kinka kai Aliyu, yamshi haramun, yana taka haram. Saboda wai ƙasa sadakin auren Nana Fatima ne da Allah ya bayar da ya aura wa Aliyu ita. To wannan hadisi shi ma mawdu'un fihi jama'atun majruhuna, lakinil muttahamu bihi ad-darra'u. Wannan hadisi na ƙarya ne, kuma wanda ake zargi shi ya kirkiri ƙaryar a can ba Abdun Nur ba, a nan ba Abdun Nur ba, wannan shine wanda ake kira da Darra. Khatibul Baghdadi ya faɗa a cikin Talkhisul Mutashabih, ya ce anba'ana al-Hasan ibn Abi Bakr haddathana Muhammad ibn al-Abbas ibn Najih al-Bazzar haddathana Abu Muhammad haddathana Naharu ابن عمار التيمي حدثنا عبد الملك ابن حبان الدمشقي حدثنا محمد ابن دينار الأوفي حدثنا هشيم عن يونس بن عبيد عن الحسن عن أنس، قارواير أنس، قال أنس يتي بين أنا عند النبي، وترانا إنا قبن النبي غشيه الوحي، سي وحي يفار سوكا مسا، فلما سري عنه، باين أن قمي مسا وحي إن أنس، قال لي، sai annabi ya ce da ni, ya Anas, ya kai Anas, atadari ma ja'ani bihi Jibrilu? Ka san abin da Jibrilu ko ya zo min da shi min indi sahibil arshi, daga wajen mai al'arshi? Qultu, Anas ya ce sai nace, bi abi wa ummi ma ja'a bihi Jibril, fansa ta gare ka da mahaifina da mahaifiyata ya ma'aikin Allah, mai Jibrilin ya zo maka da shi? Kala, sai manzo Allah ya ce, inna Allah ta'ala amarani an uzawwija Fatimata min Ali, Allah ne ya umarce ni in aura wa Fatima Aliyu. In ɗalik fad'u li Aba Bakrin wa Umar wa Dalhata wa Zubair wa bi iddatihim. Sai annabi ya ce da Anas, je ka kira mun Abubakar da Umar da Dalha da Zubairu da wasu ma adadin su minal ansari, na mutanen Madina. Kala, Anas ya ce, fan dalaktu fa da autuhum, na tafi na kira su. Falamma akhadhu maqaidahum, yayin da suka zauna, kala, sai annabi ya faɗi labarin ɗaurin auren, innal hamdalillah, ya huɗu ba har ƙarshe. To a nan duk da su 'yan Shi'a suna kafa hujja da wannan hadisin, amma kuma suna tsine wa shaidun auren. Ai a hadisin annabi ca yayi a kirawo Abubakar da Umar da wani da wani. Kai kuma a wajenka Abubakar da Umar da wani zagin su kake, tsine musu kake. Shi kuma annabi su ya kira su zama shaida auren Fadima da Aliyu a hadisin in gaske ne. Kaga tufka da warwara. To shi ma wannan hadisin haka kai ƙarshen sa. Qala Anasu, Anas ya ce, wallahi laqad akhraja minhum al-kathira at-tayyiba, Allah ya fitar da mutane da yawa masu tsarki daga tsatsan wannan miji da matar ta wannan auren. To Anas ɗin da ya faɗi wannan fa suna kafa hujja da hadisin nasa, duk da na ƙarya ne, amma bai kuɓuta ba wajen sa zage shi. Dan Allah ina hankali a wannan? Yanzu kai wanda ya zama shaidar ɗaurin auren uwarka, zagin sa ya kamata kai ko shi masa albarka? Amma kana zagin waɗanda su ne shaidun auren Fadima da Aliyun, kuma wai kai kana ganin burgewa kake yi. In mutanen banza ne, annabi ya kira su su shaida auren yarsa? To wannan dina daga cikin rashin hankalinsu, kuma ba komai ya ja ba. Duk mutumin daman da ya ce zai yi faɗa da abin da Allah yake so, ina ya ga basira, ina ya ga wayo, ina ya ga hankali? To bari ka ji a ƙarshen hadisin, akhraja min mawdu'un wada'ahu Ibnu Dinar. Shi kuma wannan ruwayar Ibnu Dinar shine ya kirkire shi. Akhrajahu Ibnu Asakir, Ibnu Asakir ya fitar da hadisin, wa qala garibun, ya ce hadisi ne bako, la a'lamuhu yurwa illa bi hadha al-isnad, ban san inda aka rawaito shi ba face da wannan sanadi. To haka idan ka rinka bin malaman sunna, duk wanda suka yi magana akan hadisan ƙarya, in suka zo wannan hadisin sai sun masa zigirir tumbur, saboda hadisin ƙarya ne. Kuma ba wai malaman sunna ba, zan karanta maka har malaman ku na Shi'a, dan baka san gidanka ba ne shi yasa. Idan ka koma littafin Alfawaidul Majmu'a na Shaukani, ta haƙiƙin Zahabi, Juz'i na 1, shafi na 390. Bayan shi ma ya kawo, sai ce qultu, sai na ce, wa huwa Abdun Nuri, wanda ya kirkiri hadisin asali shine sunansa Abdun Nur al-Masma'i al-muttahamu bil wada'i ko bi wada'i hadha al-hadith, shi ake tuhuma da shi ya kirkiri wannan hadisi na ƙarya, kama qalahu Shaukani fil La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, kamar yadda Imamu Shaukani shi ma yana da littafi al-La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, yace wannan hadisi ne na ƙarya. Qala al-Allama Albani fi Silsilati ad-Da'ifa wal Mawdu'a, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a shi ma yace mawdu'un, hadisin ƙarya ne. Daka malaman sunna wannan hadisin in ka ganshi a cikin littattafansu suna kawo shi ne don su ƙaryata, ba don su tabbatar ba, domin duk hadisai ne na ƙaryace-ƙaryace na 'yan Shi'a, irin hadisan da ake cewa a yaƙin Tabuka Ali idan ya ɗaga hannu ɗaya sai ya kashe mutum 1000, in ya ɗaga hannu ɗaya ya kashe 1000, dokinsa ya kashe 1000 da kafar dama, da duk wai dan a nuna Sayyidina Ali jarumi ne. Sayyidina Ali jarumi ne, amma baya buƙatar hadisan ƙarya. Inda dukkanin wanda zai yi abu da ka yake fadawa matsala shine ya koma yana yin su da ƙarya, kamar su. To haka Shi'a in sun zo za su yabi Sayyidina Ali sai su ta yaban su da ƙarya. Duk mutumin ƙwarai baya buƙatar me? Ƙarya. Wanda bai cika bane ake masa ƙarya dan a cika shi, amma cikakke baya buƙatar ƙarya. Ƙarya sai dai ka yabi 'yan siyasan mu na yanzu, a ce gireda katafila, amma sahabbai ba sa buƙatar ka ce musu gireda katafila. Aikinsu na alkhairi na gaskiya ya ishe su. Shi yasa mai hikima yace wa mal hilyu illa zinatun min naqisatin yutammimu min husnin idza al husnu qassara, wa amma idza kana al jamalu muwaffaran ka husnika lam yahtaj ila an yuzawwara. Duk lokacin da kaga ana manna kayan ado, kyau ne bai kai ba, amma in kyau ya kai kyau ba a buƙatar kayan kwalliya. To wannan amsa ta farko kenan game da ɗaura auren na Fatima a sama, wai da gaske ne ko ƙarya ne? Wannan ƙarya ce. Magana ta biyu cikin abin da na faɗa ya musu, ya ce wai in an neme ni in kawo littattafai zan gagara, ba zan iya kawa ba. Shine asalin auren na Fatima, Aliyu ba shine dan ra'ayin kansa ya je ya ce yana son ta ba. Abubakar da Umar su suka ba shi shawara, suka ce je ka ka nemi auren ƴar ɗan uwanka, dan mun ga ana ta neman aurenta ya ƙi ya amince, la'alla kai ya ajewa. Shi yasa shi Aliyun bai manta da wannan alherin da suka yi masa ba. Shi yasa da ya haifi ƴaƴa yayi musu takwara. Zan zo maganar takwarar. Ya yadda dai da cewa a ƴaƴan Sayyidina Ali, ya yadda dai a ƴaƴan Sayyidina Ali akwai Umar, akwai Abubakar, akwai Uthman, amma sai ya hau wani walan keluwa, wai ai Abubakar a lokacin suna da yawa. Ka ji mahaukaci. Ai Abubakar ma ba suna bane, alkunya ce. Yanzu dan Allah duk wanda aka ce Abubakar, wa yake fara zuwa a zuciyarka? In wannan ne to ai Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam, ai manzo Allah ba shine farkon Muhammadu ba. Amma kai yanzu zaka sa wa ɗanka suna Muhammadu, wani ya ce wani Muhammadin ka nufa? Umar, ai Umar ma akwai da yawa. To da Abubakar da Umar ɗin da kake so ka kore su, masu yawan da kake so ka jawo ka ce dan su Sayyidina Ali ya sa, gaya mana a cikin su waye ba shi shawara ya aure Fatima. To shine zamu gaya maka, Abubakar ɗin da baka so ne, Umarin da baka so ne, kuma daga littattafan gidanku ba daga nesa ba. Littafin da zan karanto masa ko fejin da na buɗe, feji ne na ɗan Shi'a, sunansa Qatratul Haqqi ala Sakhratil Batil, Mawqi'u Ru'a wa Muhadarati Sheikh Yasir al-Habib. Yasir al-Habib duk kun san shi, wani gawurtaccen ɗan Shi'a ne a Bahrain, wanda za ku ga ana sa kilif kilif ɗinsa a YouTube da sauransu, yana murnar ranar zagin Aisha da tsine mata. Shine za ku ga yana fasa balan-balan, yana kunna wuta, yana "Aisha finnar, Aisha finnar." Wannan duk clip ɗinsa suna yawo. Shine wani wanda baturen Faransa ya je zai musulunta a wajensa, ya kafa masa shar'i: wa ashhadu anna Aliyan waliyullah, wa ashhadu anna Ababakarin finnar, wa Umar finnar, wa Aisha finnar. Su sharɗin shiga addinin su sai ka yadda Abubakar dan wuta ne, Aisha yar wuta ce, Umar dan wuta ne, Hafsa yar wuta ce. Shi wannan Yasir Habib din kulli yake fitowa yana nuna wannan. Yana da page a internet da yawa. To wannan ɗaya daga cikin pejijjikansa ne. Tambaya aka yi masa, bari ku ji. Aka ce: hal tawassata Abu Bakr li tazwiji Aliyin min Fatimata alaiha salam wa sa'adahuma? Shin Abubakar shi ya shiga tsakiya ya zama intermediate, shi ne ya haɗa auren Fatima da Aliyu, amincin Allah ya tabbata gare shi, kuma shin Abubakar ya ba da gudunmawa a wannan auren? Bari ku ji amsar da ya bayar.
Sai ce shi mai tambaya sai ke cewa arraja'ur rad ala hadha al-mawdu, abinda nake so ku yi raddin wannan maganar, ma'ana ku ture ta da dalili. Yake tambayar shi malamin Shi'a, yace haifu anni qara'atuhu, domin ni na karanta maganar ne, inji mai masa tambaya. Yace fi mawqi'in yusamma Shi'atu Misr, a wani peji na intanet wanda ake kiransa da suna Shi'ar Misra, yan Shi'ar Misra ne suka buɗe. Sai ce wa ana fi haira, kuma ni na ɗimauce, min amri, game da lamarina, haifu annahum atau bi ashiya'a min masadirina, domin waɗanda za su kafa mana hujja ba su kafa mana hujja da littattafan sunna ba, sai suka kafa mana hujja da littattafan mu na Shi'a. To mu ma da littattafan ka na Shi'a za mu kafa maka hujja, shin wannan abu ya faru ko bai faru ba? Kaga idan yan Shi'a sun tabbatar da cewa Abubakar ne ya haɗa auren, shi ya bada shawara, to kaga waccan ƙaryar ta farko ma ta rushe, cewa Allah ne ya ɗaura a sama bai taso ba. To bari ka ji abin da shi Yasir al-Habib ya bada amsa. Sai ke cewa wa kana lis-Siddiqi mannun ala Aliyin. Shi da kansa yake cewa Sayyidina Ali, Abubakar yana da baiwar da ya masa. Sai ce haifu tawassata lahu fi zawajihi min Fatima, domin shi ya shige masa gaba wajen auren Nana Fatima radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda. Wa sa'adahu fihi, kuma shi ya taimake shi, ya karfafi gwiwarsa wajen a daura auren. Kama kana huwa ahadu shuhudi ala nikahi, kamar yadda shi din shine ɗayan shaidun da aka kafa wajen ɗaura auren. Sai ce bi dalabin min Rasulillah, annabi ya nemi a kirawo Abubakar ya zama shaida. Sai ce wa hadha yarwihi ahadu a'azimi Shi'a, kuma wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shi'a ya faɗa. Wa yusamma bi shaykhi Ta'ifa, wanda ake masa kirari da shehun 'yan Shi'a, shine Abu Ja'far Dusi. Abu Ja'far Dusi yana da littafi sunansa Al-La'ali, Al'amali kai, Al'amali, Al'amali. To bari ku ji abin da Abu Ja'far Dusi ya faɗa, ruwayar da sanadi da komai a cikin Al'amali. Sai ce ani Dhahaki bin Mazahim, daga Dhahaku dan Mazahim, annahu qala, yace sami'tu Ali ibn Abi Talib yaqul, naji Ali dan Abi Talib yana cewa atani Abu Bakrin wa Umar, Abubakar da Umar sun zo min wata rana, faƙala, suka ce da ni lau ataita Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ina ma ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa zakarta lahu Fatima, ka nemi auren Fatima a wajensa. Qala Ali, yace fa ataituhu, sai na je wajen Annabi. Falamma ra'ani Rasulullah, da Annabi ya ganni sallallahu alaihi wasallam, dahika, sai ya dariya. Thumma qala, sannan yace da ni ma ja'a bika ya Aliyu, me ya zo da kai ya Ali, me ke tafa da kai, wa ma hajatuka, me kake buƙata? Qala Ali, yace fa zakartu lahu qarabati, sai na gaya wa Annabi dangantakan mu da shi, kai fa yayana ne, an gane ko, wa qadami fil Islami, na gaya masa irin gudunmawar da nake bayarwa a musulunci, wa nusrati lahu, da taimakon da nake masa, wa jihadi, da ƙoƙari na na jihadi. Fa qala, sai Annabi yace ya Aliyu sadaqta, ya kai Ali, duk abin da ka faɗa haka ne, fa anta afdalu mimma tadhkuru, kama fa abin da ka faɗa. Fa qultu ya Rasulullah, sai nace da ma'aiki, ya ma'aikin Allah, Fatimata tuzawwijniha, abin da yasa din ne maka wannan kamun kafar, Fatima nake so ka aura min. To Shehu Ta'ifa Abu Ja'far Dusi ya faɗi wannan a cikin Al'amali, juz'i na 1, shafi na 38. Kuma ba shi kaɗai bane cikin malaman shi ya faɗi wannan. Ga Majalisi cikin Biharul Anwar, sai ce wa ammal Majalisi, shi ko Majalisi babban malamin Shi'a ne, sai ce fa yadhkuru hadhihi alwaqi'a wa yaziduha bayana, shi da ya faɗi yadda abin ya faru sai da ya ƙara bayani, wa wuduhan, ya daɗa fito da abin fili, haisu ya ƙuli, yace fi yawmin min al-ayyami, cikin wata rana daga cikin ranaku, kana Abubakar wa Umar wa Sa'ad ibn Mu'adh, da Abubakar da Umar da Sa'ad dan Mu'azu sun kasance julusan a zaune fi masjidi Rasulillah, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tadhakaru ma bainahum, sai suke tattaunawa ijunansu, bi zawaji Fatimata alaiha salam, game da maganar auren na Fatima, aiko ya kamata Annabi ya Fatima aure, yanzu ta isa aure. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce ashrafu Quraishin ɗalabu zawajaha anin Nabi, manya manyan Quraishawa sun yi ta zuwa suna neman aurenta a wajen Annabi. Annabi Abubakar yake gaya wa Umar da Sa'adu dan Mu'azu cikin hirar, sai ce walakinin Rasulu sallallahu alaihi wasallam qala lahum bi anna al-amra fi zalika ila Allah, Annabi yace a dai jira sai abin da Allah ya hukunta. Sai ce wa nadhunnu annaha li Ali ibn Abi Talib, Abubakar yake cewa muna zaton kamar Aliyu ya ajewa. Wa amma Ali ibn Abi Talib falam yataqaddam bi talabiha. Majalisi yake faɗa wannan, littafin shi abu nake karanta.
Yace Aliyu kwata kwata bai je neman auren na Fatima ba ila Rasulillah, zuwa ga Annabi, li ajali faqrihi wa adami malihi, saboda Aliyu a lokacin bai da kuɗin aure, bai isa ya nemi aure ba, da nauyi ya je cewa Annabi zai auri wata ma ballanta na 'yar Annabi, saboda Annabi ya san bai tanadi komai ba, bai yi shirin aure ba. Thumma qala Abubakar, sai Abubakar ya ce li Umar wa Sa'ad, da Umar da Sa'ad dan Mu'az, ya ce da su: hayya bina ila Ali, ku zo mu tafi wajen Aliyu mu je mu bashi shawara. Linushajji'ahu wa nukallifahu bi an yatluba dhalika min annabi, mu je mu ƙarfafa masa gwiwa kuma mu tirsasa shi ya je nemi auren Fatima a wajen Annabi. Sai ce wa inna mani'ahu al-faqru, abin da ya hana masa neman auren ai talauci ne ko, nusa'iduhu fi zalika, mu za mu taimake shi. Fa ajaba Sa'adu, sai Sa'adu take ce ƙwarai ai haka. Sai ce ma a hasana ma fakkarta bihi, kai Abubakar kai kyakkyawan tunani. Fa dhahabu ila baiti amiril mu'minin alaihi salam. Majalis ya ce sai suka tafi gidan Aliyu, amincin Allah ya tabbata gare shi. Falamma wasalu ilaihi sa'alahum, yayin da suka je wajensa sai ya tambaye su: allazi atabikum, me yazo da ku fi hazal waqti?